Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, wanda wannan tafsirin Alkur'ani shine na rana na 23 kenan na watan azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka wa Sheikh Abdul Fatahi da alkhairi, kuma ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci. Amin. Ai sauraro da kallo lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kai magana da ƙarfi.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan zawiyar Baban Muna, Winti Street, Bauchi, daga bakin Malamin Shu'abul Fati Sani Attijani a yau 23 ga watan Ramadan. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum malam, dan Allah ni ɗalibi ne mai zane, na samu aiki na zanen church, ya halatta in yi a matsayina na musulmi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك ينقوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu.
Kamar yadda za mu fara da tambayoyi, wannan dan uwa ne yake tambaya, shi aikinsa zane ne, amma sai ya samu aiki akan zanen coci, shin ya halatta yi? Ya halatta yi, ba abin da ya haramta masa. A su kiristoci ana iya yin aiki ƙarƙashin su, ana bar su dama su yi aiki, amma matuƙar aikin da za su sa kaɗin ba aiki ne wanda yake musulunci ya haramta ba. Kamar misali a ce kana aiki su sa ka misali ka sai da naman alade ko ka sai da giya ko ka sai da wani abu, amma abin da ya shafi gini ai ba a haramta gini, za ka iya yi insha Allah.
Na. Sai wani ya ce assalamu alaikum Sheikh.
Na'am.
Sheikh Zakin Fayar, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Malam, akwai abota tsakanin mace da namiji? Kuma malam, menene abin da menene da illan rashin kyautatawa iyaye, yaron da bai kyautatawa iyayensa? Tambayin shi guda biyu ne a haɗe.
Akwai abota tsakanin mace da namiji, wani irin abota? Sai ka yi riƙe shi a ka, sai ka yi tafsili. Ma'ana abota kaman yaya? Abota tsakanin mace da namiji zai iya yiwuwa ba za a hana shi kaɗan ba, zai iya yiwuwa a'a abotan nan kana taimakonta ne akan wani karatu da kake koya mata, kaga abota ne na addini. A makwabciya ne, makwabtanku ne, ana sada zumunci ko wani abu makamancin haka, wanda babu wani abu na shubha da zai iya shigowa, akwai wani abu na riba haka ko shubha da zai iya kawo kokonto mutane su gane akwai wani abu a tsakaninku. Idan wannan ne ba matsala, amma in ba haka ba abota kawai tana budurwa kana saurayi, ai wance ya kike, ana irin wani gaisuwa da sauransu da irin wannan, bai ba tsakani da Allah. Amma dan wani abota ne wanda an ganta makwabciyanku ne, ina wuni ina gajiya, ta shige ka shige, ko kuma a gidansu ne ko makwabtansu ne, kuna gaisawa da iyayenta da ita haka, ko kuma a wani harkan karatu kana koya mata ko wani abu, in ta wannan fiskan ne ba laifi. Amma ta fiskan kasantuwan kawai ai wance budurwa ce, ni ma budurwa, bari shiga mu je mu yi hira yanda nake da aboki na mu dinga hira da kai, haka za mu yi hira da ita, wannan akwai dan abin nan, sai an nisanta ƙwarai da gaske. Akwai abin da zai iya jawo hatsari a abin, sai an nisanci abin ƙwarai da gaske.
Na. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, albarka da ɗaukaka. Malam, direba ne ni na mota. Na. Ya ce malam, ni direban mota ne, sannan kuma mai mota na ya bani ne in riƙa yin aiki, amma kuma dukkanin gyara ni nake yi. Nakan yi gyara wani lokacin na yi gyara har na 100,000, kai har na 150,000 ma na yi gyara. Na. Ya ce ya yi gyara har na 150,000. To shi abin da yake tsoro shine koyaushe mai motar na yana cewa Allah ya isa in mutum ya ci masa kuɗi ko da naira 5 ne. Shi kuma in yayi aiki yayi balance sai ya raba biyu sai ya bashi rabi saboda gyararrakin da yake yi na mota, ko kuma yana tsoron kar ya je lahira Allah subhanahu wataala ya tume shi da haƙƙin wani akan shi. To me?
A gaskiya iskalin shine guda ɗaya.
Da kuka yi ya kamata a ce an yi sharaɗi. Misali in kun tattauna da shi kun yi sharaɗi cewa duk abin da ka samu za ka kawo masa balance, sannan a cikin abin da ka samu za ka yi gyaran mota, da ya kamata ya sani. A tafi akan wannan sharaɗin, a tafi akan wannan sharaɗin. Amma ba tafi akan sharaɗin ba, wani sa'in shedan zai iya shiga ya sawwara maka wani abu daban, ka ga kaman ka cire kuɗin gyara amma kuma kai ma ka ɗan cire hazzin nafsin ka a ciki. Shedan zai iya suranta wannan abu. To da hali dai ya zama na shi tun da ai kayansa ne, Alhaji to ga abin da ake so, ko bare ba za ka gaya masa nawa ba ne, ya ce maka na maka izini duk abin da ya ɓaci a motan nan ka cire a kuɗin da ka samu ka gyara. Kaga ko da bai faɗi ko nawa ba ne dai alal aƙalli da yaddansa kake yin wannan. Amma shi maybe a tunaninsa kawai kana samun kuɗi kana kawo mai daidai kuna abin nan, sannan bai san me yake gudana a ƙasa ba, nan akwai ɗan wani shubha kaɗan. To kuma ya kamata famani taqa shubhat, manzo Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron shubha ko istabra li dinihi wa irdihi, wannan zaka ga ya kuɓuta a addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa da sauransu. Da haka shubha gaskiya akwai ɗan shubha a ciki, in dai da hali da ka gaya masa ya san cewa kana ciran wani abu kana yin gyara a ciki, ko da bai san nawa ba ne, amma dai ya san da izinin sa ana cira ana yin gyara. Haza aula wa afdal, wallahu alam.
Na'am, sai wannan ya ce salam malam, ni masoyinka ne daga Saudiya, kai tsaye nake kallon karatukanka. Malam, ina tambaya akan wani hadisi da zuciyata ta kasa karɓa. Dan Allah meye gaskiyar hadisin nan da aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi wafati amma sulkensa yana wajen wani kafiri ba Yahude saboda abinci? Kuma ni na san Annabi sallallahu alaihi wasallam ar-razzaqu ne kamar yadda ya rubuta.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Gaskiya ne wannan hadisin ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati akwai silkensa, ya yi ba da jinginansa a wajen wato wajen uhumar hunun inda Yahudi, silkensa an ba da jinginansa a wajen wani ba Yahudi.
Na'am.
Wannan hadisin malamai suna kawo shi ne a babin tawadu'un manzan Allah, a babin tawadu'u na manzan Allah, tare da dukkan fa yanda Allah ya yassare wa manzan Allah duniya da yanda manzan Allah yake kyauta da duniyan, yanda ka faɗa manzan Allah yana ba da kyauta yana azurtawa, da gaske ne manzan Allah yana ba da kyauta yana azurtawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Annabi sallallahu alaihi wasallam arzikinsa, bambancin arzikinsa da na sauran mutane, sauran mutane in sun samu suna yin istihwazi su taro arzikin, shi kuma Annabi arzikin na zuwa sai ya ji baya son arzikin sai ya taba wa mutane. Zo ya zo hungo, ya zo hungo, haka Annabi yake. Kamar yadda muka yi bayani ranar zaka samu an je an gama rabon ganima, manzo Allah har kasa bacci yake inda akwai dinari biyu a kasan fulansa baya ajewa. Zaka samu manzo Allah yadda suka faɗa, zaka samu yana da, zaka ga Annabi yana da akuyoyi 100. In kana duba kana son ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ake suranta ba ai talaka ba ne. Ka lura da dawakin Annabi da mashin Annabi da rigunan yaƙin manzo Allah da akuyoyin manzo Allah da raƙuman Annabi da dawakin Annabi, zaka gansu ingaramai ne na manzo Allah wanda talaka baya iya riƙe su. Amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kama kawai yakan ɗebe su ya kyauta da su, haka yake. Sai sa matan da gana na ba shi kawai arzikin yana son shi, amma shi ne baya son, wato ba za a ce arziki ba, a ce dukiya tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana koranta haka. Warawadatul jibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shimami. Duwatsun Maka haka suka kalli Annabi suka ce muna son ka zaman mu zamanto maka zinari. Duwatsun Maka ba, wanda ya je Maka ya san me duwatsun Maka ba. In ka ga duwatsu manya-manya, duk yanda ake kallon duwatsu a cikin Baucin nan, waɗannan duk ƙananu ne. Can za ka ga duwatsu ne ɗirka-ɗirka na inna lillahi. Har yanzu in ka je za ka ga cikin masallacin harami da aikin da ake yi ɗin nan, har yanzu za ka ga kullum fasa dutse ake, fasa dutse ake, ana faɗaɗa masallaci. Har yanzu ba a fasa dutse 1 bisa 1000 ba na ciki. To wannan duwatsun su suka nema Annabi, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam muna so mu zama zinari. Fa araha ayyama shimami, manzo Allah ya harare ta irin kallon hadarin kaji. Ya ce mali walid duniya, me ya haɗa da duniya, me ya haɗa da duniya. Da haka Allah sai ya ba manzo Allah zaɓi. A hadisi yanda ya faɗa ya ce shin kana son ka zamanto annabi sarki kamar yanda aka yi wa Annabi Sulaimanu? To Annabi Sulaimanu ai ya ce Allah ya bashi mulkin da la yanbaghi li adam min ba'di. Ya ce Allah ka bani mulkin da ba wanda zai iya samu bayana. Annabi sai ya ji kunya, ya ce ina jin kunyan addu'an ɗan uwana Sulaimanu, dan haka Allah ka bar na annabi amma kuma mabukaci, yau in ci in gode maka, gobe in bani da shi in yi ta roƙonka. Dan haka sai sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi. Sai sa yake cewa a ranar lahira zai ce zan tashi ranar lahira zan shiga aljanna wa ma'i fuqara'ul mu'minina, tare da ni fakiran mu'minai su suke min zagi. Kaga abin da su kuma masu kuɗi ba su samu ba kenan, sun gama samun ladansa, amma kuma a aljanna sai fakiran mu'minai sun shiga da Annabi tukunna kafin kowa ya shiga.
To sai sa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya tashi rayuwansa, in dukiyar ta zo mai yana bayarwa saboda ya gode wa Allah irin wannan yanayin. To shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo zaka ga a gidansa ana yin kwana 40 ba dora tukunya ba, sai dai illal aswadaini ko sai dai baƙaƙe guda biyu. Ko Nana Aisha ta ce a kawo ruwa, farin ruwa kawai za a kawo mu sha, sai a kawo dabino sai mu ci. Farin ruwa da dabino kawai shi ake ci a gidan manzo Allah. Da matan annabi suka matsa, yaya ga ganima ana samu, ga dukiya, ga meye ana samu, ya kamata mai kuɗi. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku mata annabi, in kuntunna turidnal hayatad duniya wa zinataha, in duniya kuke so da kawan duniya, fa ta'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, zan sa ku ji daɗi, a ba ku dukiyan, a ba ku komai. Umatti'ukunna, amma fa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku duk ku tafi. Da haka sai suka ce ina dukiya, mun zaɓi annabi. Sai suka zaɓi manzo Allah. Daga nan da suna zaɓen annabi kuwa sai Allah ya musu kirari ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaitun, kun bambanta da sauran mata, kuma ba irin sauran mata ba ne. Mafhumul mukalafa, mijin kuma ba irin kowa ba ne. Haka ne, lastunna ka ahadin minan nisa'i, matan annabi ma ba irin mata ba ne, annabi kuma ba irin mata da maza ba ne. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. To haka annabi ya rayu cikin tawadu'u da kaskantar da kai wa Allah da yadda da tsananin rayuwa. Sai ta kai saboda a wani sa'in za a zo babu, manzo Allah sai ya karɓi bashi a hannun Bayahudi. In ya karɓi bashi a hannun Bayahudi, to shine manzo Allah ya rasu, wannan silken nashi annabi ya ba da jingina a wajen Bayahudi har annabi ya rasu, wannan silken yana wajen wannan Bayahudan. To in ka lura, annabi da ya ba da wannan ajiyan ya bayar a mazaunin tawadu'u ne ko ba tawadu'u ba ne? Tawadu'u ne, tunda duniyar ta neme shi yaƙi, shi haka yake son ya rayu. To kai ma haka ake so ka rayu. Ba ce ake mu muna so mu zamanto irin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kowane hali ba, dan ba za mu iya ba. Yanda annabi ya biyarin talauci, mu ba za mu iya ba. Allah ka wadata mu saboda isar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ka gane tawazu'un manzo Allah.
Na'am.
Eh, na'am.
Na'am. Ya ce salam.
Nan kawai zaka taba.
Na'am. Assalamu alaikum Malam Abdul Fati. Allah ya ƙara lafiya. Muna sauraron ka kullum. Tambaya ta, ni ne na saki matata saki uku. Ina jira ta yi aure ko Allah zai sa ta fito in mai da ita. Sai kawai na ji ta yi cikin shege. To yaya zan yi?
A'udhu. Nasallallahu salamatu wa lafiya. Sai ka ji maganan ba daɗin faɗa ne. To ala ayyi halin dai, muna roƙo Allah ya gafarta mata, Allah ya shiryar da ita hakan ne da gaske. Kai kuma dama ya za ka yi? Ba yanda za ka yi, ko dama ba ta yi cikin shege ba, ai kun rabu. Ka gani, ka gani kwalelanka ne tsakaninku da ita. Yawa, ka gani, ka gani kwalelanka, ba yanda za ka yi. Ka mata saki uku bai nuna kubura, kuma kana jiran ta yi aure ta fito. To wa kake jira? Har ka san ma in ta yi auren ma za ka tsaya tsayin dako. In ya zama namijinta takalmin kaza ne fa, ba mutuwa ba rabuwa sai mutuwa. Kaga da ka tsaya abin nan ɗin gawan shanu, to ballantana ga wannan. Sai dai illa iyaka yanzu kar ka yi tunanin wai dan ta yi cikin shege. Ka sa abin da wani zai ce, to tunda ta yi ciki kila in ta haife to yanzu ta halatta. Ba ta halatta maka ba, ba aure ta yi ba. In ta haihu sai ka yi haƙuri. In ta yi cikin shegen, Allah ya bata wani miji, Allah ya kiyaye ta yi aure. Idan ta yi aure, mijin ya ga dama shi da kansa ya sake ta. In kana nan da sauran rai, ita ma tana da sauran rai, kuma ana son juna, shikenan sai ka koma sai ka aure ta a haka. Amma dai yanzu ba yanda za ka yi, dai ka yi ta haƙuri, ka yi ta kallon ta a haka har sai dai ta yi auren nan. Ko da ta yi cikin nan so dubu kuwa, haka za ka kalle ta ka batta, insha Allah.
Sai wannan ya ce assalamu malam. Da Allah malam, bol haramun ne? Ƙwallo haramun ne?
Bol ba haramun ba ne. Me ya haramta shi? Ba abin da ya haramta bol. Me ya haramta shi? Ba komai. Ku je ku yi ta buga ƙwallon ku, ku dai illa iyaka kawai ya zama na kuna ana kiyaye mura'atin lokaci, ana kiyaye abubuwa da sauransu, tunda a ƙwallon nishadi ne, a warwasa jini ne. To a dinga kar ya dinga shiga wasu lokuta masu tsada kamar lokacin ibadanka, lokacin addini. Za ga wasu suna faɗa, an sa doka kar ya zamanin ana ƙwallon an kira sallah ka zamana kana yi. Eh, wannan gaskiya ne, amma ka sani ba iya ƙwallo ba ma. Yanzu ana kiran sallah kawai sai ka zo ka kama karatun Qur'ani ka ce ba za ka yi sallah ba. Sunan karatun Qur'ani da kake haramu, ba daidai ba ne. Da haka dai masu cewa ƙwallo kaza haramun ne, ƙwallon ƙwallo ba haramun ba ne, kuma ƙwallo ma ba haramun ba ne, warwasa jini ne. Ba wani abu a kalla a yi.
Ya ce salam malam, tambaya na shine me hukuncin mutumin da mahaifiyarsa ta ce sai ya saki matarsa ba tare da ta yi laifin komai ba, amma kuma ya ƙi ya sake ta?
Mahaifiyarsa ta ce sai ya saki matansa? To ai tambayar taka bata fito fili ba.
Ce sai ka saki matanka a wani dalili? Saboda matan ta yi me?
Shi ya ce ba ta yi laifin komai ba.
A'a, haka kawai. Da walakin gora a miya, ko ba gaskiya ba? Akwai magana, akwai magana da walakin gora a miya. Mahaifiyarka ta ce sai ka saki matanka, sai ka gaya mana laifin da matanka ta yi, sai mu baka ansa insha Allah. Allah ya sa mu dace. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bismillah alifa. Wa alaikum salam dattijo. Me taimama? Sosai mana, me zai hana akar hukumullahu ƙwarai sosai. Wai yana tambaya ne mai taimama zai iya bin liman? Eh, zai bi liman mana sosai. Zai iya limanci ma sosai ma, zai ma iya limanci. Ai taimama idan babu ruwa, idan har babu means na samun ruwan da za a yi alola, to taimama daidai yake da alola in har babu ruwan da za a samu a yi alola. Kwarai da gaske sosai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على شرف الموجودات وروح الكائنات، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Anan bayan Allah ya gama mana labarin annabawa da suka gabata na Banu Isra'ila, ta yadda aka tsaya akan batun yaƙin da aka yi tsakanin Ɗaluta da Jaluta, wanda Annabi Dawud ya kashe Jaluta, wanda bayan Allah ya gama wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to kaga manzannin nan, tilkar rusulu, kun ga manzannin nan gaba ɗayansu, faddalna ba'adahum, mun fifita shashinsu wanda shine Annabi Muhammadu, ala ba'adin, akan sashin wasu manzannin, akan sauran dukkan manzanni. Ma'ana mun fifita Annabi Muhammadu akan sauran dukkan manzanni. Minhum, amma ba za ka samu su ma suna da girma, minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda yayi zance da Allah, shine wa? Shine Annabi Musa. Amma an ka lura ai manzo Allah shi ma yayi me? Wato shi yanayin sayyidina Rasulullahi zaka samu duk abin da Allah ya ba wannan annabin zaka samu yana tutiya da shi. Wannan misali zaka ji an ce masa kalimatullahi ne, wannan an ce kalimullahi ne, wannan an ce a'a najiyullahi ne, wannan an ce safiyullahi ne da sauransu. To zaka samu idan Annabi Musa kalimullahi ne, a lokaci ɗaya zaka samu manzon Allah kalimullahi ne kuma ya ga Allah, Annabi Musa kuma bai ga Allah ba. Fahimtum? Idan Annabi Isa ruhullahi ne, yana tunanin cewa shi ruhi ne daga Allah, manzon Allah shi ma ruhi ne daga Allah. Sannan kuma a lokaci ɗaya manzon Allah kalimullahi ne, Annabi Isa ba kalimullahi ba ne. Fahimtum? Idan an ce Annabi Ibrahim Khalilullahi ne, zaka samu manzo Allah shi ma ya ce Khalilullahi ne. Law kuntu muttakhizan khalilan lattakastu Ababakar, in ji manzo Allah ya ce sai dai Allah ne khalilina. To kuma a lokaci ɗaya zaka samu manzo Allah habibullahi ne, Annabi Ibrahim kuma ba habibullahi ba ne. Fahimtum? In an zo an ce Annabi Adamu istafahullahu, Allah ya zaɓe shi, to zaka samu manzo Allah istafahullahu, sunan shi ne ma al-Mustafa, zababban Allah.
A lokaci ɗaya kuma Annabi Muhammad yana da mukaman da Annabi Adamu bai da shi. Sai yasa zaka ga lokacin da Sayyidatuna Amina ta ce aka haifi manzon Allah, assalamu alaikum warahmatullah, aka haifi Sayyidina Rasulullahi, mala'iku da suka zo suka ɗauki manzon Allah, ta ce sai na ji suna cewa ku miƙa manzon Allah duniyan mutane ai tallansa kowa ya gan shi, a miƙa shi duniyar rauhanai kowa ya gan shi, a miƙa shi duniyar mala'iku kowa ya gan shi. Idan kun tashi ku ba shi ginin jiki irin na Annabi Adamu, ku ba shi wato yanayi irin na Annabi Shisu, ku ba shi haƙuri irin na Annabi Hudu, ku ba shi haƙuri, ku ba shi wato soyayya irin na Daniel, ku ba shi wato kulla irin na Annabi Ibrahim, ku ba shi na Annabi kaza, ku ba shi na Annabi kaza. Bayan an gama aka ce kai wa aghmisuhu fi akhlaqin nabiyina, ku tsumbula shi a cikin dukkan halayen annabawa a tara masa. Ka gane, shine kowa daban-daban, shi kuma in ka tara shi gaba ɗaya duk annabawa sun taru a cikinsa. Zaka gan shi shine fardun fauqaka Allah wal waraya wara'u, saman ka ne Allah kawai, duk wanda ba Allah ba yana kasan ka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. To shine Allah yake faɗa anan, zaka samu daga cikin annabawa man kallama Allah, akwai wanda yayi magana da Allah, Annabi Musa ko, warafa ba'dahum darajatin, amma Allah ya ce dan yayi magana da Allah mun daga wasu a kansa ta hanyar daraja, annabi kenan. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba Annabi Isa dan Maryamu mu'ujizozi. Daga cikin mu'ujizozin sa, inni akhluqu lakum min ad-dini ka'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fa yakuna ta'iran bi idhnillah. In zan kalli Annabi Isa zai ɗibi ƙasa kawai ya ka sai ya hura, akhluqu lakum min ad-din, sai maka halitta, sai kaga tsuntsu ta tashi. Sannan wa ubriul akmaha wal abrasa, ina iya warkar da makaho, in warkar da kuturu, wa uhyil maute bi idhnillah, zan iya kallon matacce in ce an fasa mutuwan tashi. To duk wannan mu'jizozin Allah ya ba manzo Allah. Wanda Sayyidina Umar ne yake faɗa, yake cewa la in kana Allahu a'da Isa ihya al-a'ma ibra al-akmahi wal abras wa ihya al-mauta bi idhnillah. Idan Allah ya ba Annabi Isa wato warkar da makaho, warkar da kuturu, da raya wanda yake ya mutu da izinin Allah, sai ya ce fa ma za ka biya ajaba, ai wannan bai kai naka mamaki ba ya Rasulullahi, min ash-shatil masluqatil mazbuhatil mashwiyatil lati dassat fi al-yahudiyyati sam litaktabira in kunta nabiyyan fa kallamatka ash-shatu fa qalat la ta'kulni fa inni masmuma. Yace in Annabi Isa yayi waɗannan abubuwan, yace to ga kai ya Rasulullahi, ba yahudiya ta kawo akuya, akuyan nan aka yanka ta, aka feɗe ta, aka dafa ta, aka sa guba a cikinta, aka kawo zaka ci. Akuyan sai ta ce Annabi karkaci, an sa guba a ciki. Kaga ai wannan yafi sallallahu alaihi wasallam. Shine to wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadna bi ruhil qudus, mun ƙarfafa Annabi Isa da ruhul qudus, shine malaika Jibrilu. To waye kuma babban abokin Annabi a cikin mala'iku ba malaika Jibrilu ba? Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, da Allah ya ga dama duk waɗanda suke yaƙe-yaƙe bayan annabawan nan da ba su yi ta wannan yaƙe-yaƙe suna kashe kansu ba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo muku ku banu Isra'ila, walakin ikhtalafu, sai dai suka saba. Fa minhum man amana, a cikin su akwai wanda ya imani, wa minhum man kafara, a cikin su akwai wanda ya kafirce. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya so da ba su yi ta wannan kashe junan su ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala yana aikata abin da ya so ne, fa'alul lima yurid, Allah yana aikata abin da ya ga dama ne tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Isra'i ya ce walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd, mun fifita wasu annabawa akan wasu annabawa, mun fifita manzo Allah akan sauran dukkan annabawa. Wa ataina Dawuda zabura, mun ba Annabi Dawuda zabura. To kaga Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana da wasu baituka cikin diwaninsa ko, yana cewa wa inna li kullil anbiya'i khawariqan min al mustafa qad hadha kullu kharifi. Annabawan Allah dukkan su suna da mu'ujizozi manya, inji Shehu Ibrahim. Yace amma fa minal mustafa qad hadha kullu kharifi, duk wani wanda ya kamfato wannan mu'jizan daga kogin Annabi ya samu, dukkan su gaba ɗayan su. Wahum, yace ba wai raina su muke ba, inji Shehu Ibrahim, yace ba raina annabawa muke ba. Wahum, dukkan su gurru mutane ne masu hasken fuska, suratun manyan maɗaukakan mutane ne, ajillatun masu daraja ne, dukkan su annabawa mun yadda. Amma fa wa ma kabni Abdullahi inda dawa'ifi, ba irin Annabi dukka a cikin annabawan Allah kaf ɗinsu.
Ya ce fa Musa, kaga da Musa wa Ibrahim da Annabi Ibrahim ma'ana jili Maryamin, in ka hada da dan Sayyidatuna Maryam, Sayyidina Isa, lahu rutubatun, duk mun yadda suna da daraja. Wal kullu, dukkan su amnul li khaifi, aminci ne wa wanda yake tsoro, dukkan su aminci ne. Walakin namal mukhtaru arfa'u mansiban, magaya muku gaskiya, sai dai annabi duk ya fi su girman daraja. Wa minhu manalul aqdamin al gadarifi, dukkan wasu wanda suke samun daraja to daga kogin annabi suke samu. Sai ya ce kai fa minhu ulumul alamin, da ilimin duniya da ka gani har science da ake yi yanzu da komai, fa minhu ulumul alamin, duk wani ilimin da ba na Allah ba daga ilimin annabi ya samu asali. Allah yana cewa ko yanda Imam al-Busiri yake faɗa farkon hamziyansa ne ko da Allah yake cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha. To ya mai al-Imam al-Busiri yake cewa ne farkon hamziyansa ɗin nan? Ina bai haƙi me al-Imam al-Busiri yake cewa farkon hamziyansa? Ka riƙe baitin? Kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama'a ma da wala ta sama'u, wato lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sana minka dunahum wa sana'u laka zatul ulumi min alimil gaibi wa min hali adam al asma'u. Haka ya ce laka zatul ulumi, annabi kai kake da zatul ulumi, munduwan gundarin ilimin naka ne. Amma wa min hali adam al asma'u, shi kuma Annabi Adamu an bashi sunaye ne. Me sunan wannan? Annabi Adamu zai ce kaza, me sunan? Amma ilimin na annabi ne sallallahu alaihi, kuma dan da hasken manzo Allah a jikinsa yake faɗan wannan ilimin. To shine shi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walakin namal muktaru arfa'u mansiban wa minhu manalul aqdamin al gadarifi fa minhu ulumul alamin. Duk ilimin duniya daga annabi ne. Fa adamun bihi ulimal asma'u, hatta ilimin Annabi Adamu da annabi aka sanar da Annabi Adamu wannan sunayen qabla ta'arufi. Yace jamaluka, a wani baharafi kuma jamaluka unsun haibatun wa muhabbatun, kyanka ya rasulullahi unsun ɗeba kewa ne, wa haibatun cikan daraja ne, wa muhabbatun soyayya ne. Fa anta atammul mursalina kamala, annabi kai ne kafi dukkan manzanni cikan kamala. Wa kulluhum hadhal makarim wal ula, duk annabawa mun yadda sun taro darajoji da girma, amma wa ma kal imamil Hashimi khisala, dukkan cikinsu ba wanda yake da daraja da halaye irin na bahashimin dangin nan annabi Muhammadu. Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma ya futu maqala. Muhammadu ya khairal anami, wannan mai goron suna Muhammadu, ka san wannan sunan goron suna ne, zaka ga ko harafi ko ɗigo babu a cikinsa. Mimun ha'un mimun dalun, harufan duka goraye ne, goraye ne. Wannan sai ka je wajen malaman lissafi su gaya maka isharar sunan. Kana faɗa ka ji Muhammadu sai ka ji ƙirjin ka yi bub kafin ka iya faɗansa. Goron suna kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya khairal anami, ya mafificin dukkan halittu, wasilati, annabi kai ne jagora na, habaka ilahi ma ya futu makala. Da abin da zan faɗa kawai a baya ne, Allah ya baka abin da ya shige harce ya iya faɗa. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce jalasa nasu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantazirunahu. Wata rana sabon manzan Allah sun zauna suna jiran manzan Allah. Kala sai shi sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce fakaraja, manzan Allah sai ya fito, hatta iza da na minhum, har sai da manzan Allah ya kusa da sahabbansa, sami'ahum yatazakaruna, annabi sai ya ji suna ta tattaunawa a tsakaninsu. Fa sami'a hadisahum, manzan Allah sai ya ji me suke faɗa. Faƙala ba'dhum, wasu daga cikin sabon annabi sai suka ce ajaban, ga wani abun mamaki, inna Allah azza wa jalla ittakaza min khalqihi khalilan. Allah da ya tashi zai riƙi badaɗi a cikin halittunsa, ittakaza Ibrahima khalila, sai ya riƙi Annabi Ibrahim shine badaɗinsa. Wa qala akar, wani daga cikin sabon ya ce ma za bi ajaba min kalami Musa kallamahu taklima. Me ga abin da yafi ban mamaki, Annabi Musa yana magana da Allah, Allah ya yi magana da Annabi Musa. Wa qala akar, wani kuma ya ce a'a ga abun mamaki, fa Isa kalimatullahi wa ruhuhu, ga annabi Isa shine kalman Allah, shine ruhi daga Allah. Wa qala akar, wani kuma ya ce Adamu istafa wallahu, a abun mamaki ga Annabi Adamu shine wanda Allah ya zaba. Annabi duk yana jin su bai fito ba, can fa kharaja alaihim, annabi sai ya fito, fa sallama sai ya ce musu assalamu alaikum. Wa qala, annabi sai ya ce musu samitu kalamakum, din na ji zancenku, wa ajabakum, na ji yanda kuke ta mamaki, inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kadhalik, abin da kuka faɗa gaskiya ne, Annabi Ibrahim badadin Allah ne kuma wallahi haka yake.
Wa Musa najiyullahi wa huwa kadhalik. Annabi Musa mai zance da Allah ne, wa huwa kadhalik. Wa Isa ruhullahi wa huwa kadhalik. Annabi Isa ruhi ne daga Allah, haka yake. Wa kalimatuhu, kuma kalman Allah ne, wa huwa kadhalik, haka yake. Wa Adamu istafahu Allah, abin da kuka faɗa kan Annabi Adamu ma gaskiya ne, wa huwa kadhalik, shi ma haka yake. Ala, to ku saurara. Wa ana habibullahi, manzo Allah ya ce ni ne masoyin Allah, wala fakra, ban faɗa dan alfahari ba. Wa ana hamilu luwa'il hamdi yawmal qiyamati wala fakra. Manzo Allah ya ce ku sani ni ne ranan kiyama zan daga tutan godiya. Hamilu luwa'il hamdi kenan, tutan godiya ina kada ta yawmal qiyamati, ranan kiyama, wala fakra. Wa ana awwalu shafi'in, manzo Allah ya ce ni ne farkon mai ceto, wa awwalu mushaffa'in, farkon wanda Allah zai ce masa zo kai ceto yawmal qiyamati wala fakra. Manzo Allah ya ce wa ana awwalu man yuharriku halaqal jannati, ni ne wanda zan girgiza zoban aljanna. Fayaftahu Allahu li, Allah ya buɗe min aljanna. Fayudkhilni ha wa ma'i fuqara'ul mu'minina, Allah ya shigar da ni aljanna tare da fakiran mu'minai, wala fakar, ban fada dan alfahari ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakara. Manzo Allah ya ce zan gaya muku ni ne akramul awwalina, mafi darajan mutanen farko, wal akhirina, da mutanen ƙarshe, wala fakara, ban fada dan alfahari ba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawan Allah dukkansu suna da daraja, yanda Alqur'ani ya faɗa ɗin nan, la nufarriqu baina ahadin minhum. Sai dai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a saman su yake. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah. Ya alladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن ياتي يوم لا بيع فيه يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. To wannan aya za ku ga tana, wannan sura za ku ga Allah yana ta maimaitawa, jama'a ku ciyar, ku bayar, ku bayar, ku bayar, saboda shi musulunci wato kyauta ne, kamar yadda muka faɗa ranan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana cewa wato Allah yana da wasu mala'iku guda biyu wanda kullum suna sakowa duniya, amma wannan mala'ikun aikinsu shine wato ɗayansu yana cewa Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa, wato ka ba mai ciyar da dukiyansa ninkin baninki, wanda bai ciyar da dukiyansa kuma Allah tabaraka wa ta'ala ka sa asara a cikinsa, ka sa asara. To kullum za ku ga Allah yana ta faɗa a ciyar. Wai sai na tuna wasu an ce Allah yana da wasu mala'iku da suke sakowa, sai na ga wani yana tambaya ya ce to an ka ce Allah yana da mala'iku da suke sakowa, haka bai gwada maka Allah yana sama ba? A'a. Wato wasu in sun yi magana yanda ka san kaman a lokacin aka haife su, wautansu yana fitowa fili. Mala'iku sama ai gurin zaman su ne, mala'iku sama gurin zaman su ne, kai kuma ƙasa ne gurin zaman ka. Sai sa manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce law dallaitum bi ahadikum ila al-ardi sabi'a la habata ala Allah, in ji annabi. Da za ku ɗauki ɗayan ku ku yi ta zira shi a ƙasa, ku yi ta zira shi, ku sa igiya, ku je har sai yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, har sai ya je ƙasa ta bakwai, in ji annabi. Manzo Allah ya ce la habata ala Allah, da ya je ya faɗi ya tarar da Allah a gurin. To ya za ka yi da annabi? Ya za ka yi da faɗin Allah huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal badinu? Aha, zo ka fassara. Huwal awwalu, Allah shine na farko, wal akhiru shine na ƙarshe, wal zahiru shine a zahiri, wal batini shine a ɓoye. Qur'ani kuma haka annabi ya faɗa, ya ce huwal awwalu laysa fawqaka shay'un, al awwalu laysa fawqaka shay'un ko wal akhiru laysa ba'daka shay'un, wal zahiru wal batinu. Allah shine az-zahiru al batinu. Duk yanda ka je haka Allah tabaraka wa ta'ala yake. Manzo Allah ya hutar da kai, da mutane suna hutar da kansu da sun huta. Manzo Allah ya ce inna min afdali imanil mar'i an ya alama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Ka shige ka hutar da kanka. Wanda ya zo maka da Allah ga abin da ya ce maka, ya ce maka cikan imanin mutum ya yadda Allah yana tare da shi a duk yanda yake. To kawai sai in ajiye annabi sai in zo in ce wallahi ni Allah yana sama, kawai a sama yake baya. Kana wahalar da kanka, kana karyata annabi. Ka yadda dan hakan an ce mala'iku gurin zaman su ne sama, gurin zaman su ne sama.
Yanda na saman suke neman Allah, mu ma haka na kasan suke neman Allah, su ma na sama haka suke neman sa, haka suke neman sa tabaraka wa ta'ala. Allah ya shige yadda ake tunani, an gane? To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, annabi yake faɗa hadisi, akwai mala'iku biyu da suke sakuwa daga sama, suna cewa Allah ka ba mai ciyar da dukiyansa ninkin baninki, wanda baya ciyarwa kuma Allah ka sa mai asara. To shine Allah ya ce allazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, an fi min ma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli ayya atiya yawmun, kafin wata rana ta zo, la bai'un fihi, wanda a cikin wannan ranan babu kasuwanci, ba ciniki, ba cinikayya, ba yanda za ka yi. Ba za ka iya zuwa ka ce na sayi aljannan ka ba, nawa ka sayar min, ga space ɗina a wuta, za ka iya? Ba zai yi haka. Kaga la bai'un fihi. Sannan wala kullatun, malam babu soyayya, wani duk wanda kake tunanin masoyinka ne waye, duk ina ranan babu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Zaka ga malam mutum ya firru almar'u min akhihi, kana kallon dan uwanka zai yi nan kai nan, kana wallahi ba ni ba kai. Eh, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ka duba mahaifiya fa, kana mama dan Allah ki taimake ni, tana an taimake ka talla, babu ranan ta yi nan ka yi nan. Wa abihi, babanka, baba ka san yadda kake so na a duniya, yau babu wannan ranan, kana gudu mahaifinka na gudu. Wa sahibatihi, matan nan da kuka dinga cancaba soyayya, ana ta soyayya, ranan kiyama an tashi malam tana ta kanta kana ta kanka, ba soyayya. Wa banihi, ga ƴaƴanka duk yanda kake son su zaka ce koyi nan in yi nan, yawwa kana burin kawai kowa yi nan. Wa sahibatihi wa bani li kulli mri'in yau mai zin sha'anin ya gunihi, kowa malam yana cikin wani wahalan da ya wadatar da shi shi kadai. To wala kullatun kenan. Sannan wala shafa'a, ranan babu wani ceto sai wanda Allah ya ga dama zai ceto, ma'ana babu mai ceto sai Annabi Muhammad, shine ash-shafi'u. Ai dama ka san shi manzo Allah ko zaka ga mutum suna ta wasu suna ta yaniya, ai ko annabin ma sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bashi dama zai ceto. To dama waye ce Allah ba zai bashi dama ba? Zai yi wa Allah fin ƙarfi ne? Zai wa Allah fin ƙarfi ne? Akwai abin da annabi yake yi ba Allah. Waye turo annabi? Waye zaɓe shi a mazaunin annabi? Waye ɗaukaka shi? Waye ba shi duk abin da ya samu? In an je lahira wa zai sa ya ce to na me sai ka zo kana wani ai ba zai iya ba sai in Allah ya ce ka ji wallahi zaka ba za ka samu ceton nan ban kana kokonto, sai Allah ya barka ya ce ceci kanka, sai Allah ya barka ya ce ceci kanka, ka riƙe annabi ba wasa dan uwa. Kuma su sunan manzo Allah sallallahu in ka zo kana ce zaka to annabi dai sallallahu alaihi wasallama ana ganin shin Allah ya zaɓe shi, sai a ce maka sunan shi ma al-Mustafa. Ya zaɓe shi sai a ce maka sunan shi al-Mukhtaru, zababben Allah. Annabi zai ceto sunan shi ash-Shafi'u, za a bashi ceto sunan shi al-Mushaffa'u, sunansa ne. An yi wannan ranan kuma kaga duk ranan kiyama nan da ma mutane suke tayaniya, wallahi barin gama duk ranan kiyama taron nan abu ɗaya Allah yake so ya nuna, abu ɗaya Allah yake so ya nuna, ya nuna maka annabi waye kawai, shikenan. Wallahi shikenan, abinda kawai yake so a nuna maka filin kiyama, a nuna maka girman annabi. Saboda in ka je dan in ba girman annabi za a nuna maka ba filin kiyama, ku lura ba yanda za a yi aje a ce an tsaya shekarar 50,000 ana cikin wahala, an je gurin Adamu kai mu gurin Allah ba zan iya ba, Ibrahimu kai mu ba zan iya ba, Musa ba zan iya ba, Isa ba zan iya ba, Nuhu ba zan iya ba. Sai an zo gurin annabi sai ya ce ana laha, yau rana ta ce. Aha, kaga ranarsa ne, ranarsa ne, ranan ne za ka ga ya ba wa gudumawa wa masu neman taimakonsa. To ga ranan babban da ake neman taimako. A ranan kan za ka ga taimakonsa sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya iya nuna taimakon annabi ya ce a duniya baya su, wallahi ko ya je can ba zai samu ba. Yaqinan ina gaya ma, tun da kace a nan a ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana mu a nan mu tafi gurin sa Allah ba a roƙon kowa, ba za ka nemi taimakon kowa ba sai Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. A nan itikadin su, ku lura itikadin su Allah yana sama, ba za su nemi taimakon kowa ba sai gurin Allah. Kaga suna da nisa da tsakaninsu da Allah, su suna ƙasa yana sama, haka ne. To amma ranar lahira fa wannan yankin, wannan abubuwan an yanke ta, ai ga ku ga Allah. Sai kuma aka zo ana buƙatar taimako, ya kamata ku je gurin annabi, sai ku tafi gurin Allah direct, ba haka ba ne? Sannan abu na biyu, a duniya kuka ce in an nemi taimakon manzon Allah an yi shirka, haka ne? An nemi taimakon manzon Allah, haka suka ce an yi shirka. To in an je lahira, ranan fa lahira ranan sakamako ne, ranan ne za a kona din mai shirka, wanda baya shirka kuma a sa shi aljanna. Sai kuma ka zo kawai sai ka ɗauko shirkan ɗungurungum sai ka tafi gurin annabi ya taimake ka. Ranan da za a kona mai shirkan kake shirka. Da aka mutane suna wasa da imaninsu, kuma sai ka ga wato sukan mance ne.
Yadda ka san wai idan mutum ya zo ko annabi ba a kaza ka ji ba a yi masa, sai a uzu billahi, sai ka rasa wanda ka san fa wani ne ya kawo mai Allah ba manzan Allah ba. Kana yi wa annabi gori. Akwai abubuwa da suke tafiya alqur'ani, ku ji ka'idan malamai abin da suka bayar, ku riƙe nan da kyau. In ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana gayawa misali a cikin alqur'ani, zaka ga walamma qama Abdullahi, misali Allah yana kiran manzan Allah Abdullahi. Na'am, manzan Allah Abdullahi ne, annabi bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun marra madhalika saffihi. Manzan Allah bawan Allah ne. Amma iyaka in ka zo faɗa wa annabi bawan Allah ne, sai ka faɗa annabi bawan Allah ne da sigan kaskanci, ka bar musulunci. Eh, ka fahimci ubudiyya a jikin annabi cika ne, ba na kasu ba ne. Dan kar ka zo kana wani magana annabi a can haka, zaka ga wani yana yi fa can can kasa yake bawan Allah, sunan ka arne, saboda kana faɗan bawan Allah ta hanyar kaskanci ne. Shi kuma bauta a jikin annabi ado ne, cika ne, kamala ne. Manzo Allah kasantuwansa bawan Allah cika ne. Da haka in ka zo kana kallon cewan ubudiyya a jikin annabi kaskanci ne, zaka bar musulunci. Yan uwa, duk abin da mutum zai yi maka, an ce wai a yi jifa a yi wasa, amma bar da wasa da ido ko? To billahi allazi kar a yi maka wasa da annabi. Ka riƙe annabi kawai, ka riƙe annabi. To kaga Allah yana faɗa ranan wala shafa'a, ranan babu ceto, ma'ana babu ceto sai ceton annabi tunda zai yi. Wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai wanda suka kafirce da annabi su ne azzalumai. Wanda suka kafirce suna ganin ba za su nemi taimakon annabi ba bayan ya taimake su. Jiya nake kallo, jiya bayan na jiya nake kallo bidiyon yana waya na, na yi saving ɗinsa. Shi mai cewa baya son neman taimakon annabi, Dr. Muhajiru mai gudun fanfalaki, sai yana magana ya ce Allah ne fa ya matse shi, bai san ya faɗa ba. Wallahi laifin da muke yi a Najeriya, haka yake faɗa. Duk wani laifi da aka halaka al'umman da suka gabata muna yi. Me yasa mu ba a halaka mu ba? Saboda muna cin albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi. Wallahi tallahi bidiyo yana nan, ya ce saboda muna cin albarkacin manzan Allah. To me cewa baya son taimako annabi, kace kana cin albarkacin annabi, dan haka kuna laifi ba a halaka ka. Ma'ana yanzu a ƙasar nan muna laifi ba a halaka mu ba, albarkacin wa muke ci? Ya taimake mu ko bai taimake mu ba? Ku daina wahalar da kanku. Eh, wani ka wallahi taimako Allah, kana ganin Allah ne? Ba ka ganin sa, ba ka ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Ai shine dama taimakon da Allah zai maka din kenan guda ɗaya, ya ce maka to ka zo min da annabi, da abin da zaka nema ga wakili na, ka nema ta gurinsa zan baka. Yawwa, dan yanda ka sani yanda Allah ya ce abu manzan Allah, ana bin manzan Allah, kuma bin manzan Allah bai yi expire ba. An gane? Har yanzu addinin ka bai yi daidai ba in baka bi annabi ba. An gane? In baka je wa Allah da annabi ba, ba cewa dan annabi ya rasu shikenan ba zan bi shi ba. To haka ba a cewa dan annabi ya rasu ba zan nemi taimakon sa ba. Mustahil. Ayoyi alqur'ani in ka tafi haka zaka karyata su mubasharatan, zaka ga ayoyi sun faɗi maka, zaka kasa ya zaka yi ka fassara ayan. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, da ce lokacin da suka zalunci kansu ja'uka sun zo gurinka ya rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya ce Allah ya gafarta musu, lawajadullah tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai jin kansu. To wannan aya goge ta zabi ko expire ta yi? Allah ya ce ka je gurin annabi. To kana nufin tunda annabi ya rasu shikenan ta yi expire? Ko kuma ana zuwa gurin sa? Gashi tan ana zuwa gurin sa, tunda ga wanda ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, suka shiga cikin fari. Kaga irin tunanin wabiya ba za a yi haka ba. Suna cikin fari kawai sai ya tafi kabarin manzo Allah ya ce ya rasulullahi mun shiga cikin fari, a shayar da mu. Da Allah in yana da tunanin cewa annabi ya kare zai yi haka? Manzo Allah yana kwanciya yayi mafarki ya ga annabi, annabi ya ce je ka ga wa Umaru kaita wa kaita kisa wa kisa, ka ce za a yi kaza a yi kaza, ya fita da mutane a je a roki ruwa za a shayar da ku. Suna zuwa kuma aka yi ruwa. Kuma hutar da kanka, hatta malam Ibnu Taymiyan ka ya kawo, Imamu Zabin ka ya kawo, Ibnu Kasir ɗinka ya kawo, sun kuma inganta. Eh, Ibnu Taymiyya ƙwarai, ina kallon jiya ina karanta, yana nan cikin littafin sa Iktida'us Siratal Mustaqim ya kawo, ya ce wannan abin ya tabbata. Yace kai ba annabi ba ma, akwai waɗanda ana zuwa kabarin su ma a yi a ce a yi wani abu irin wannan abin, ya ce ya tabbata. Za mu zo, akwai wani yaro da na gan shi ya dan abin nan, za mu yi gaya wani a fiskansa, amma ba wajen tafsiri ba. Za mu zo za mu yi wanda na ga kwanaki wai Professor Makari, yaro ƙarami ba, yaro ƙarami wallahi tallahi, ya yi gudun hijira daga Gashuwa ya koma Kano.
Ya sa wa kansa sunansa Hotoro. To ka sa Algashuwawi mana, ka kamai da kanka Gashuwa. Wai yana magana akan professor, wai yana cewa, ka san an ce wai yana cewa professor wai wannan ɗalibi na can can ƙasa, wai Professor Makari.
Shekaran jiya nan da daddare wani zo ta gajan majajan bayan an sha ruwa, yana zuwa ya gamu nan wani tare ce, dan Allah na zo in samu arzikin manzon Allah. Yana nema ko a bashi kuɗin da ya tafi da dare.
To ka gani, to shi wannan yan uwa wai yana magana wai professor, wai professor, wai ɗalibin aka ranka lafuwan, wai professor ɗalibin ɗalibi, wai professor ke ce ɗalibi. To kaga akwai magana da in ka faɗa, alhamdulillah, sai ya zama daga cikin wahabiyyan ma sai suka yi ta mai raddi, suka ce kai wannan wawa ne, wawa ne. A to ai akwai magana da kana faɗa an san kai wawa ne ai, in ba ɗiban fara ba. Kaga professor, ka ci Professor Ibrahim Makari, wannan kujeran yarinta ne ya kai shi, jahilci ne ya kai shi? Ba jahilci ba ne ya kai shi. Kai kuma anan muna da wani bidiyon sa, ya je Saudiya, su biyu aka ratsa su, wani balarabe yana dan tambayan su, wai ana cewa ya haddace Siyar da Alamin Nubala, ana cewa haddace Siyar da Alamin Nubala, ya tsaya yayi magana, sai aka yake yana ta zaro ido kamar tsohon ɗan fashi yana taka. Nace baya iya magana da Larabci, baya iya magana da komai. Su wato abin da suka ɗauka, ka gane ina aku yanzu ka zo ka samu aku ka koya mai Fatiha, aku ya haddace Fatiha, suna aku malami? To shi wannan ai babba ga'u ne, aku ne. Dan kawai ka je ka ce wani ya ce a cikin littafinsa wanda ya rasu shekara ta 100 kaza, amma kuma kana faɗan abu sai a zo a ga wautanka. Sai sa da ya zo maganar da profesa ya faɗa wanda Ibnu Taymiyya ya faɗe ta, da gaske ne Ibnu Taymiyya ya tafi cewa ba za ka tashi ka nufi kabari, ka je kabari ka tsaya ka yi addu'a a bakin kabari. Wannan abin Ibnu Taymiyya aqidarsa shine bai inganta ba, haka ne. To amma sai profesa ya ce tare da cewa Ibnu Taymiyyan yana ganin akwai wasu wanda idan sun zo su niyyarsu bai halatta ba, amma Ibn Taymiyya ya ce zaka iya ganin wasu sun je sun tsaya bakin kabarin sun yi addu'a, kuma Allah sai ya biya musu bukatansu, saboda in bai biya musu bukatansu ba ma kokonto sai ya kama su. Ka gane ga aƙidarsa daban, amma sai ya ce akwai wasu wanda suna iya zuwa kuma su roƙa Allah kuma ya biya musu bukatarsu a bakin kabarin. Ya ce wannan abin ja'iz, an samu wasu suna yi tare da cewa asalin abin bai da kyau, kamar yadda ya faɗa aƙidarsa a wajensa maulidi a wajensa, ka gane, ya ce bid'a ne, amma ana samun wato wasu su yi Allah ya ba su lada saboda kyakkyawan niyyansu. To sai Ibn Taymiyya ya ce wasu ma saboda kyakkyawan niyyansu za su iya zuwa bakin kabari su yi addu'a a bakin kabarin, idan sun yi addu'a kuma Allah ya biya musu buƙata, ba wai dan asalin abin shi a itikadin sa yana da kyau ba. Wannan ita ce maganar profesa. Yaron kawai sai fito yana rashin kunya, wallahi tallahi wannan abin da ya faɗa babu shi, Shehul Islami bai faɗa ba. Ina ce maka akwai shi, wallahi akwai shi, kuma za mu fito mu karanta maka, yana nan a rubuce a ciki a ciki a ciki. Ibnu Taymiyya yayi maganan cewa akwai wanda aka ga sun je bakin kabari sun yi saboda Allah ya rarrashi zuciyarsu, dan in ba a ba su ba za su shiga kokonto, in sun yi addu'a bakin kabarin sai Allah ya ba su. Tare da cewa ga asalin abin da ya faɗa, ra'ayinsa baya kallon hakan daidai ne, amma ya ce ana samun waɗannan. Kuma ya faɗa da gaske, Ibnu Taymiyya ya ce kaburruka suna da wasu daraja wanda a wajen darajan su ma za ka samu in ka je gurin yana da kima, yana da daraja, ana samun haske yana sauka a bakin kaburrukan bayan Allah, mala'iku suna ziyartar gurin, zaka samu al'unsu wasakina a gurin. Yace duka ana samun irin waɗannan. Yace kaburrukan bayan Allah akwai irin wannan. Yace ni na san wasu abubuwa da yawa. A nan ne ma Ibnu Taymiyya sai yake kawo ga wani ya zo kabarin Annabi ya roki ruwa, sai ya ce amma wannan ba za mu sa shi a wancan babun ba. To kaga wannan jahilin yaron bai sani ba, bai sani ba, yaro ƙarami. Kuma yaron da wai in ban da rashin kunya kaman profesa, shi fa yaron nan Kasimu Gashuwa, shi fa ya zo nan a nan ina Abuja, wallahi ina sai Profesa Makari ya kira ni, wallahi tallahi sai profesa ya kira ni ya ce akwai wani ɗalibin ilimi ya ce da Allah yana son zai yi magana da kai, amma na san yadda kake da wuta, da Allah da Annabi in ya bugo a sassauta. Wallahi tallahi haka profesa ya gaya mun, shi ya sani. Profesa sai ya roki profesa ya bashi namba na, profesa ya bashi namba ya kira ni, yana magana yana cewa da Allah malam mun ga abin da ake yi, amma lokacin wani karatu muke a Sarki Zaki mun ci kuma wuyan Ibnu Taymiyya, ya kira yana nema wa Ibnu Taymiyya sassauci. Kai da yanzu mu ɗin nan mu kake kira kake neman alfarma a hannun mu, wai kai ne zaka zo kana maganan wai profesa. Sai sa maganan ma na ta dariya akan ta ma na gabata da wani amfani ma ka tsaya ka ce zaka yi masa raddi. Muna cikuman wuyanka kana maganan wai profesa, wai profesa, wai ɗalibi na can can ƙasa. To kai kuma jahili na can can ƙasa fa ya yake nan? Amma dai ba damuwa, wannan maganar da na faɗa na Ibnu Taymiyya su fito su ce babu.
In ɗauko gurin in haska in karanta. Kuma ni ma in ka isa ka yi cacan da kace za ka yi a kaina, cewa da kace ka sa mai littattafai, ni ma ce ka sa min littattafan, a rana ɗaya in ci littattafan ka, wallahi a rana ɗaya in ci littattafan ka. Za ka yin uwa, Allah ya raba mu da son zuciya irin na waɗannan mutanen. Karanta mana ayatul kursi kafin minti yar mu samu mu fassara ta. Allah ya sa mu dace.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
A yan uwa, an shigo wata babban aya wacce take da muhimmanci alqur'ani, kamar yadda zamu gani manzo Allah ya faɗa, wannan ita ce aya mafi girma a cikin alqur'ani. Aya mafi girma a cikin alqur'ani tana da falaloli, tarin falaloli, falalolin da Allah ya ji akan wannan aya ita ce. Ina wanda suke fama kullun cewa aljanu aljanu, to wannan ita ce maganin aljanu. Wannan in ka samu ayatul kursi ka gama samun komai, Allah ya maka komai. Sai yasa ku yi ƙoƙari kowa ya haddatar da matansa, ya haddatar da yaransa, ya haddatar da 'ya'yansa, ka tabbatar sun iya ayatul kursi. Duk yanda za a je inda ayatul kursi duk bala'i duk rantsi za a fita. Wannan ayat tana ɗaya daga cikin ayoyi wanda suke za mu ja dogon bayani akan ta, amma a taƙaice yau za mu fara da fassaranta da kuma kila karanta hadisi ɗaya ko biyu a kanta, wanda tana kunshe da abubuwa na sirri a cikinta da sufofi na Allah tabaraka wa ta'ala, da bayyana yadda Allah yake da kursiyu tabaraka wa ta'ala. Sai sake kiranta da ayatul kursi. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ka gani ba yanda Allah ya fara da korewa kansa dukkan wani kishiya, Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kadai ne ubangijin da babu wani Allah da ya cancanta a bautawa sai shi kadai. Huwal hayyu shine rayayye, alqayyum mai tsayuwa akan bayinsa, mai gudanar da al'amuran bayinsa tabaraka wa ta'ala. Daga cikin sifan Ubangiji la ta'khuzuhu sinatun, gengedi baya kama Allah, wala naumun ballantana bacci. Allah baya yin gengedi ballantana bacci. An gane wannan yana ɗaya daga cikin sifan Allah tabaraka wa ta'ala. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ka sani a tsakanin sama da ƙasa, duk halittun nan da sama da ƙasan kansu gaba ɗaya, lahu duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya ishe mu duk ɗin nan, mu ɗin nan bayin Allah ne, na Allah ne, ya ishe mu. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Waye yashfa'u indahu zai yi ceto a gaban Allah illa bi idni, sai da izinin Allah. Annabi ne zai yi ceto da izinin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaban bayinsa da abin da yake bayansu, komai zahirinsu da ɓoyensu duka Allah ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Su kuma bayi ba su san komai, ba su kewaye da komai a cikin ilimin Allah ba sai abin da Allah ya ga dama. An gane wai na Annabi Musa da Annabi Musa da Khidr ko ya ce bayan sun gama wannan abin, Khidr ya yi wa Annabi Musa tarbiyya, ya sa shi a tarbiyatul azkari, ya fito ya yi usuli. Bayan ya yi usuli sai yake gaya masa, yake ce masa, wato sai ya ga sai Annabi Musa suna tsaye, sai ya ga wata tsuntsuwa ta zo, tsuntsuwan ga teku kawai, sai ta dan sauka haka, sai ta ɗoni ruwa. Da ta ɗoni ruwa sai ta tashi, sai ta yi ɗigo akan Khidir, sai ta tafi. Khidiru lokacin abin da ya sa aka yi masa haka, ya gaya wa ya yi wa Annabi Musa wani karatu. To saboda kar ya ji a zuciyansa cewan shi ɗin nan ya san wani abu, hatta annabin Allah ma yana karatu a gurinsa, sai wannan tsuntsuwan ta zo ta ce ma ilmuka wa ilmu Musa illa ka qataratin min hadhal bahari. Da iliminka da ilimin Musa a game da ilimin Allah bai wuce ɗigo a cikin wannan kogin ba. Sai ta ɗoni ruwa, sai ta ɗona mai, ta ce iliminka bai wuce wannan ba.
Shi ma ala babil misali ne, bai kai haka ba. To shine Allah ya ce shi ya san dukkan abin da bayinsa, ilimin bayinsa da halin da suke ciki, amma su kuma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su kewaye da kowane abu da ilimin Allah ba illa bima sha. Yanzu ku duba galaxy, halittar nan fa da duk ake magana, duniyan mun nan da muke ciki, duniyan nan da kake ganin ta, ita ce duniya mafi kankanta a cikin duniyoyin da Allah ya halitta. Billions of galaxy, billions, ba wai miliyan ba fa, billions, biliyoyin miliyan so miliyan na duniyoyi. To wannan duniyar namu bata wuce digon kwayan zarra ba. Har yanzu akwai abin da bamu sani ko abin da bamu sani ba a cikin duniyar mun shi yafi yawa. Ƙasar ruwa kawai, ƙasan teku, abin da suke faɗa ƙasan teku, halittun da suke ƙasan teku a cikin kashi 1000 ba mu san kashi 10 ba har yanzu. Ba a san yaya duhun teku yake ba. Ha cikin faɗin ƙasa ga dajin Amazon nan America, in ka je dajin Amazon har yanzu akwai gurin da 'yan adam ba su isa su je ba. Gashi ƙasa ne amma ba a iya zuwa gurin. Halittun da suke dajin ba a san kashi 1 bisa dubu ba, ba a san ya dajin yake ba har yanzu. Komai da kake gani har yanzu a jikin ɗan adam abin da ba a sani ba su ne biliyan ɗin abin da ba a sani ba a jikin ɗan adam. Duk abin da kake ganin an samu na ci gaba na harkar likitanci na me, duka waɗannan abubuwan kaɗan ne, kaɗan ne har yanzu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, sai abin da ya ga dama ya ɗan san muku. Sai ya ce muku wasi a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyun Allah ya yalwaci, ya fi ƙarfin sama, ya fi ƙarfin ƙasai. Kursiyu kawai ya fi ƙarfin sammai, ya fi ƙarfin ƙasai. Tunda idan ka lura kursiyun fa ya fi ƙarfin sama ta biyu, sama ta ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, haka ƙasa ta biyu, ta uku. In ka ɗora su akan kursiyu zaka ga ba kaman komai ba, komai bane. Shi kuma manzo Allah ya ce ita kuma kursiyun an ɗauke ta, in an sa ta akan al'arshi ba ta wuce kwabo kaɗan jefa kwabo a cikin sahara falalau ba. Allah abin tsoro ne. To za mu zo mu yi magana. Akwai masu cewa suna zuwa Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi, yana zaune akan kursiyu, su kawo hadisai da basu gane ma'anansu ba. Za mu zo mu yi musu bayani, saboda kursiyun nan wasu zaka ji sun rawaito ma da ifan hadisai, ai kursiyu gurin sa kafafun Allah ne. Wani lokaci a su ce kursiyu gurin zaman Allah ne, sai suka ce kuma kursiyun daban al'arshi daban. Sai muka ce to Allah ya bar al'arshi, ya bar al'arshi ne ya transfer ya dawo kursiyu. Ba haka bane, dole za su bada wannan amsan, za mu zo mu yi bayani. To shine Allah ya ce wasi a kursiyu sama tare kursiyun su ta yalwaci sammai da kasai, wala yaudu hibzuhuma. Tare da haka Allah tabaraka ta'ala abin da yake sama da ƙasan da abin da yake cikin su da kursiyun da al'arshin ba su gajiyar da Allah wajen Allah ya kiyaye su. Komai Allah ya san shi. Wa huwal aliyu, shine al aliyu maɗaukaki tabaraka wa ta'ala, madaukakin daraja, al azimu mai girman daraja tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata cikin sahihu Muslim hadisin Ubay bin Ka'ab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa ya Abal Munzir, ya Abal Munzir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma aka azam? Ka san wata aya ce Abul Munzir tafi girma a cikin Alqur'ani? Kala ya ce qultu Allahu wa rasuluhu alam, sai nace Allah da manzon Allah su suka sani. Kala ya Abal Munzir, manzon Allah sai ƙara cewa ya Abal Munzir, ayi ayatin min kitabillahi maka azam? Ka san wata aya ce wacce take tare da kai a cikin Alqur'ani tafi girma? Kala qultu, sai yace sai nace wa manzon Allah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi. Kala manzon Allah sai yace, kala shi Abul Munzir yace fadaraba fi sadri, manzon Allah sai ya bugi kirjina wa kala sai yace wallahi la yahnikal ilm ya Abal Mundir, ina maka murna da wannan ilmi da ka samu. Fahimtan ayatul kursi ita ce ayar da tafi kowace aya girma a cikin Alkur'ani. To daga cikin falalanta shine ayatul kursi, duk wanda yake karanta ta in zai bacci shedan ko aljani baya kusan sansa. In dai ka karanta ayatul kursi kowane hali kake kana jin ɗarɗar, shedan baya iya kusantanka, aljani baya iya kusantanka. Akwai ɗaya daga cikin sabon manzo Allah, shi Ubayy bin Ka'ab din, yake ba da labari. Ɗansa Abdullahi bin Ubay bin Ka'abin ya ce wata rana babansa kana lahu juranu, yana da wani kaman abu, wani wato masaki haka, fihi tamrun, yana zuba dabino a ciki. Fa kana abi ya ta'ahaduhu, yace babana kullun sai je duba wannan dabinan da ya zuba a cikin wannan abun. Fa waje da huyan kusu, amma sai ya ga dabinan yana raguwa yana raguwa. Kala sai ya ce fara sahu za ta laila, wata rana sai ya je ya zauna ya ce bari in yi gadin dabinan nan. Ya ce fa'iza huwa bidabbatin shabihatul gulami, shabihatul gulami, ya ce kawai sai ya ga wata dabba, amma dabban ta yi kama da yaro ƙarami haka, almutalim, wanda yaron bai gama girma ba. Ƙala sai ya ce fasallamtu alaihi, sai ya yi wa wannan dabban sallama. Farar da salama, shi ma dabban kuwa sai ya mai da sallama. Ƙala sai ya ce faƙultu ma anta, ya ce sai ya ce kai wannan kuma kai kuma meye kai? Ya ce jinniyun an insiyun, kai mutum ne ko aljani? Ƙala sai ya ce jinniyun, ni aljani ne. Kala sai ya ce nawil ni ya daka, to miƙo min hannunka in gani. Kala sai ya ce fa nawala ni yadahu, Aljanin sai ya miƙa masa hannunsa, ya ce fa'iza yadu kalbin wa sha'aru kalbin, ya ce sai ga hannunsa irin hannun kare, haka yadda ka ga hannun kare haka gashin hannunsa ma irin gashin hannun kare. Faƙultu, sai ya ce haka za khalqul jinni, dama haka halittan aljanu yake. Ƙala sai ya ce laqad alimtul jinna ma fihim, laqad alimtal jinna ma fihim ashaddu minni. Yace to wallahi barin gaya maka, yanda ka gani haka aljanu suke, kuma ni ɗin nan da ka gani duk cikin aljanu ba a taɓa samun aljanu masu tsanani irin mu ba. Qultu, sai nace fama hamalaka alama sanata, to me yasa ka zo kake satan min dabino na? Kala sai ya ce balagani annaka rajulun tuhibbu sadaqa, ya ce labari ya riske mu kai mutum ne mai son sadaka. Yace fa ahabbna an nusiba min da'amika, mu ma sai muka so mu samu wani abu daga cikin abincin da kake yin sadaka. Kala sai ya ce fa qala lahu abi, ya ce babana sai ya ce masa fa mallazi yujiruna minkum, to ku aljanu mu yan adam me zai kuɓutar da mu daga sharrunku? Kala sai ya ce masa hadhihi al-aya ayatul kursi, ya ce abin da zai kuɓutar da kai daga sharrin kowane aljani shine sharrin ka karanta ayatul kursi. Yace sun magada ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. Washe gari Ubay bin Kabin sai je gurin manzo Allah ya ba manzo Allah labari. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce masa sadaqal khabisu, ya ce lalatacce yayi gaskiya, shedan ne, shedan ne. To kun ga kun ga hadisin Abu Huraira, shi ma ya kama wani tsoho a wajen Baitul Mali, ya ce sai na kai ka gurin annabi, ya ce ka taimaka min, ka taimaka min, ni ina da yara ina, ya ce na sake ka. Da ya gaya wa annabi, annabi ya yi dariya, ya ce gobe zai dawo. Abu Hurairah ya ce zai dawo, ya ce Allah to yana cafke shi, yana zuwa ko ya ƙara kama shi, ya ce ka taimaka min ga yara ga kaza. Abu Hurairah ya ji tausayinsa ya sake shi. Na uku ma manzo Allah yana zuwa ya kalla Abu Hurairah ya ce ina labarin mutumin ka ya dawo? Ya ce ya dawo. Ya ce gobe ma zai dawo. Sai da ya dawo na uku da ya kama shi ya ce wallahi na kai ka gaban annabi, yau sai na kai ka gaban annabi. Ya ce to in dai baka kai ni gaban annabi ba, ni kuma zan taimake ka da wani abu, zan baka wani abu wanda in ka karanta shi kafi ƙarfin dukkan shedani, ba wani abin da zai cutar da kai. Abu Hurairah da ya ji daɗi sai ya ce me? Sai ya ce ka karanta ayatul kursi. Da ya gaya wa annabi sai manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazubun, ya gaya maka gaskiya tare da cewa shi makaryaci ne. Da aka ku riƙe ayatul kursi ku ta karantawa in mutum zai kwanta. An samu sirrinta daga bayin Allah, wasu bayin Allah da suka samu irin abubuwa da Allah ya sanar da bayin Allah, sun ce idan mutum zai kwanta ya yi ayatul kursi kafa 6, amma ya tofa hannun dama kafa ɗaya, hannun hagu kafa ɗaya, ya tofa gabansa ɗaya, tofa bayansa ɗaya, ya tofa samansa ɗaya, ya tofa ƙasansa ɗaya, sannan ka kwanta. To da yardan Allah zaka tashi ko mugun mafarki ba za ka yi ba. Haza kuma mujarrabun, mujarrab wannan yaƙini ne kai kawai, yaƙini ne zaka ga kana samu abin da kuma sun ce in ka tofa ɗayan nan to gida 40 ta nan in Allah yadda sai sun shiga cikin kariyan Allah, gida 40 ta nan sai sun shiga cikin kariyan Allah, gida 40 ta gaban ka ta bayan ka ma 40 duka sai sun shiga cikin kariyan Allah saboda addu'anka. Wannan bayan Allah ne suka faɗa badda abubuwan da manzo Allah shi ma ya faɗa a kanta. Da aka riƙe ayatul kursi ayi tai, Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman kaseera. Akramakallah, bismillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alkur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, wanda Sheikh Abdul Fatihi ya kawo mana wannan tafsirin Alkur'ani a wannan rana ta 23 kenan ga watan azumin Ramadana da muke ciki, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ƙara masa jajircewa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci. Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma da Sheikh ya karantar. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.